To, sunana na yanka Ahmad A. Bifa, sunana kuma a cikin wannan shiri wato namu na Muhalli, sunana Garba. Ina taka role ɗin wani faƙirin mutum ne da ba shi da kuɗi, amma yana zaman lafiya da matarsa, tana ƙaunarsa yana ƙaunarta, amma kuma Allah ya jarabce ni da duk abin da na taɓa sai ya lalace maimakon in samu arziki. To, halina a zahiri dai ni ina da kuɗi, Garba kuma talaka ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni duk abin da na taɓa yana zama arziki, shi kuma Garba in ya taɓa yana talauci. Abu na uku, mun haɗu da Garba a halayya na haƙuri da kuma juriyan ganin sai ka cimma abin da kake son ka cimma duk halin da kake ciki. Mun haɗu a nan, amma duk hali biyun nashi ba na ba ne. To, a shirin Muhalli ai this scene is a golden scene ni wadda na yi. Babu wani scene ɗin da ni bai burge ni ba, saboda ana ƙoƙari ne a nuna mutum duk hali da yake ciki, idan ya zama focused kuma ya zama zuciyarsa bai mutu ba, zai samu abin da yake da buƙata. Duk da Garba yana cikin masifu na jarabawa na Ubangiji, bai hana shi ya ji in ya bar inda yake zai iya samun arziki ba. Wannan shine spirit ɗin da muke son mutane su gani, su koya, musamman a irin ƙasar Najeriya da mutum zai ji dan ya taɓa can bai yiwu ba, ya taɓa can bai yiwu ba. Wannan ba dalili ba ne da zai sa ya zauna ya yi tunanin shi kenan iya basirarsa kenan, sai ya ƙoƙarta ya gwada wani abin daban, wataƙila arzikinsa a can yake. Fata da nake da shi shine yanzu mun zo age na yin labarai irin waɗannan. Ba kawai ka zauna ka kalli soyayya ko ka kalli shiririta ba, ka kalli abin da zai yi inspiring ɗinka a matsayinka na ɗan kallo, ka ji a kanka in kana cikin irin wannan matsala na Garba, ka ji kana da wani rayuwa a gaba da za ka iya achieving wani abu a rayuwa. Waɗannan su ne kind of stories da ya kamata a ce a gani a allon TV nan mu. Mutum in ya kalli fim zai ji zai iya inspiring ɗinsa ya zama wani abu ko wannan. Ba ya zauna ya kalli shiririta da emotion na asa yan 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 soyayya kawai, ina son ki ina waye, an wuce wannan level ɗin. Ku nuna mutane saƙo da za su koya, wannan shine abin da muke da buƙata, kuma shine Muhalli ya zo da shi. Saboda haka ku kun san idan kun ganni a shiri, duk inda shiririta yake bana nan. Duk inda kuka ganni to na yi imanin akwai hankali a cikin abin da ake yi. Sannan masu kallo, ku bibiye mu a channel ɗinmu na Gidan Kallo TV akan YouTube domin kallon wannan shirin na Muhalli kai tsaye wadda zai zo muku a 2025. Ku riƙe 2025, meaning New Year kenan, zai zo muku kai tsaye akan allon wayoyinku wato na YouTube. Na gode, bisalam.